Friends, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo na zama da sabuwar hanyar da zamu samu kuɗi da su ta hanyar yin comment da like, ko kuma kai kalli bidiyo a wani guri a biya ka, ko kuma kai liking a biya ka, ko kuma dai kai comment a wani guri shi ma a biya ka. So domin ganin hakan zai kasance, kai idan baka subscribe ba a wannan channel, ka taimaka nan alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa, sannan ka zaɓi all, sannan kai liking wannan bidiyo idan ka share zuwa ga yan uwa abokai su gani su amfana. Mu shiga zuwa cikin bidiyon. Farko dai akwai link na wani application mai suna Younger Block. So da ka danna link da yake description, za ka ga link ɗin, sai ka danna shi, zai redirect ɗinka zuwa cikin Google Play Store a domin ka sauke wannan application mai suna Younger Block. Da ka sauke wannan application mai suna Younger Block, za ka shiga cikin shi kamar haka. Da ka shiga cikin shi kamar haka, zai kawo ka nan, za ka iya danna skip ko kuma next. Duk wanda ka danna duk ɗaya ne kamar da kuke gani. Sai ka danna ina ka ce get started. Dan ya kawo ka nan, za ka zo ka danna ina ka ce create an account ɗin nan na ƙasan nan, bannan bakin create an account, za ka zo ka danna shi kamar haka. Dan kana create an account, zai buƙaci ka sa email naka, sai ka zo ka saka email naka. Da zaran ka gama sa email naka, sai ka danna continue. Dan ka danna continue, za ka jira shi za su tura maka OTP a shi wannan email naka wannan ka tura, sai ka jira su tura maka OTP ɗin. So ga nan OTP namu ya shigo, yanzu za mu zo mu saka shi kamar haka. Za mu zo mu duba, gashi nan za mu shiga nambobi, wasu nambobi ne za mu sa a ciki. Sai mu shiga ga nambobin nan, akwai 9 94 75 95. Sai mu zo mu saka a wannan akwatukan da suka bamu, 94 94 75 95 ne, za mu ga haka yake, 75 95. Da ka saka su, sai ka danna ina ka ce next. Da ka danna ka ce next, zaka jira shi kaɗan, sai ka zo ka saka sunanka a nan, full name naka. Misali bara in sa full name dina misali kenan. Da ka sa full name naka, sai ka zo ka sa number wayar ka kamar haka. Da ka saka number wayar ka, sai ka zo ka zaɓi password guda shida, zaka iya sa lambobi guda shida kamar yadda kuke gani. So idan ka gama sa password ɗin naka, zaka zo ka sa referral code ɗin nan kamar haka. Sai ka sa wannan referral code ɗin kamar haka domin kai ma ka samu commissions. Ga nan, Younger minus Uzairu B77 shine referral code ɗin kamar yadda kuke gani a jikin sikirin. Younger minus Uzairu B77 shine referral code ɗin da zaka sa domin kai ma ka samu commissions a ciki. Sai ka danna continue. So da ka danna continue anan, zai buƙaci kai set up na password dai, ka sake sa password lambobi guda shida, ka ƙara sa lambobi guda shida a wannan password ɗin da ka sa, zaka iya maimaita shi a nan shi ma, sai ka sa shi kamar haka. A wannan akwatukan zaka zo ka sa shi. Yawwa, sai ka danna shi, ka danna 8. So sai ka danna continue, sai ka ƙara maimaitawa, sai ka danna continue. So zaka zo ka zaɓi fuska a nan, irin set your avatar, kowace kalar fuska da ta maka zaka zaɓa, duk wacce ta maka, sai ka danna continue. So dan ka danna continue, zai buƙaci ka set up na biometrics, thumbprint kenan, zaka zo ka sa shi kamar haka, sai ka danna continue, sai ka saita thumbprint ɗinka kamar haka. Idan ya ƙi, sai ka yi amfani da pin. Idan kuma ya yi, sai ka danna continue. Idan bai ba, sai ka bar shi, sai ka yi amfani da pin. So da ya kawo ka nan, zai kawo ka wannan home page ɗin kamar kuke. Wannan shine home ɗin application ɗin da zaka samu kuɗi. Sai ka zo ka danna inda aka ce task ɗin nan. Dan ka danna akan task ɗin nan kamar kuke gani. So anan za idan ka je kai comment a Instagram, za su baka ₦15 kamar da kuke gani. Nan kuma idan kai follow a Facebook, idan kai follow, za su baka ₦4. Nan kuma idan kai liking a Instagram, za su baka ₦3. Nan kuma idan kai liking a TikTok, za su baka ₦3 shi ma. So kamar da kuke na Telegram dai ya fi kawo kuɗi sosai. Za ka amfani da kowane kalar task ɗin da su baka an dai za ka yi ƙoƙari ka yi shi. So nan kuma idan kai follow a Twitter, za su baka ₦5 kamar da kuke ga dai shi nan, sai wani ka zaɓa. So yanzu ba mu gwada muku mai sauƙi. Za mu je mu abin nan follow a Facebook kamar da kuke gani. Za mu je mu follow a Facebook, sai mu zo mu danna ina aka ce open profile link ɗin nan, shi za ka danna domin ka je kai follow ɗin nan, open profile link kamar da kuke gani. Sai ka danna Facebook ɗinka. Da ya kawo kan Facebook ɗinka, zai kawo kan account ɗin da za ka yi liking a shi wannan ɗin kamar da kuke gani. Ni already na yi wannan. Okay, bara in back kamar da kuke gani. Bara in back in koma can in gwada muku wani. Bara in minimizing, sai in shigo ciki, sai in danna back. So bara in zaɓi na TikTok. So yanzu zan yi je in yi liking a TikTok kamar da kuke gani. Ga na TikTok kamar da kuke gani, sai na je in yi liking, ko kuma ga na page, sai na je page su na abin nan in follow kamar da kuke gani. Sai na open profile link, sai na zaɓi Facebook ɗin again dai. Kowanne haka haka zaka dinga yi. Sai ka zo ka danna alamar follow ɗin nan kamar da kuke gani. Dan ka danna alamar follow ɗin nan, za ka ga kuma following. Sai ka zo ka yi screenshot. Za ka ɗau screenshot, sai ka minimizing, ka koma can.
Sai ka danna ina aka ce na ƙasa nan confirm task ɗin nan, sai ka danna shi kamar haka. Sai ka zo ka danna ina aka ce Facebook page, Facebook kamar da kuke gani page, saboda a can kai liking page Facebook, sai ka rubuta kamar haka. Da an ka rubuta, sai ka uploading na wannan screenshot da ka ɗauka na liking ɗin kamar da kuke gani, sai ka uploading nasa. Da an kai uploading nasa, sai ka zo ka danna inda aka ce upload proof ɗin nan, sai ka jira shi. Da ya gama, za ka ga ya wuce da shi. Idan za su saka ma kuɗinka na ɗan wani lokaci, a nan za ka dinga ganin balance ɗinka kamar da kuke gani, za ka dinga ganin shi a nan. Yanzu yana pending ne kamar da kuke gani. Da ya gama, za ka ga in ka shiga complete, za ka ga yayi green. A nan kuma za ka ga balance ɗinka yana ƙaruwa. So haka dai za ka tabi ka da wannan task ɗin, haka za ka yi tabi kana bin hanyar nan kana yin wannan task ɗin kamar da kuke gani. Idan kuma ka gama task ɗin, a nan kuma za ka iya creating task na kowane application, ba ma wannan ba. In ka gama wancan, za ka iya creating na task kowane kala, sai ka je ka ɗauko kowane kalar application kake so ka yi creating na task ɗin, ka danna ka ce add new task ɗin nan kamar da kuke gani, su kuma suna biyan ka. Sai ka zaɓi task categories, sai ka zaɓi wannan kala abubuwa kake so ka yi. Misali ga YouTube, ga kuma WhatsApp. Idan ka zaɓi WhatsApp ɗin nan misali kenan, sai ka zo ka zaɓi task service ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka jira shi. Sai ka zaɓi ina aka ce group, ta group kake so ka yi task ɗin, za su buƙaci ka saka link ɗin posting ko kuma ka sa link ɗin group ɗin. Sai ka sa link ɗin application ɗin, misali na WhatsApp ɗin, sai ka sa shi. Sai ka zo ka sa abun nan, ga amount ɗin nan, ga komai da komai. Wajen amount ɗin nan sai ka sa naira bata wuce 3 ba ko naira 5, sai ka sa description kuma sai ka yi bayani dangane da abubuwan da domin ka yi creating na task ɗinka. Da an ka danna ina ka ce, sai ka danna ina ka ce create compact nan, za ka danna shi kamar haka. Bayan ka gama, sai ka hutu. So bayan ka tara kuɗinka, kana so ka yi withdraw, za ka zo ka danna ina ka ce withdraw kamar haka. Da an ka danna ina ka ce withdrawal, za ka jira shi kaɗan shi ma. Bara ya buɗe. To da ran ya buɗe maka, za ka zo ka zaɓi ina ka ce select your account, sai ka zaɓi select your account, sai ka zaɓi add, baka da baka yi adding na bank account naka ba, sai ka zaɓi add bank account. Sai ka zo ka saka bank account naka kamar haka. Sai ka zaɓi duk kalar bankin da kake so a nan. Bayan ka zaɓi kalar bankin nan kuma, sai ka sa account number. Bayan ka gama sa, sai ka danna ka ce add your bank ɗin nan. Dan ka sa add your, da zaran ka gama adding, bayan ka gama aka yi withdraw, za ka ga ya kawo maka banki, bayanan bankin ka. Ni gashi na adding komai da komai, sai in danna kan banki na kamar haka. So ga ina so in cire wannan amount ɗin, minimum withdrawal shine 2000. Yanzu kuɗi na ba su kai naira 2000 ba kamar haka. Dan na continue, zan yi withdrawal ɗina lafiya lau, successful. Amma yanzu ya ce balance ɗina bai kai ba, ba zai yi in yi withdraw ba sai na tara kuɗin da ya kai kimanin naira 2000 tukunna zan iya yin withdraw. Sannan kuma wannan withdrawal instant ne, da ran kai za ka ga kuɗin ka sun shiga. So ni kamar da kuke gani, gashi nan wannan yana pending, gashi kuma sun samu na yi task guda biyu, gashi nan wannan kuma yana pending. So sai kuma maganar referral. So idan kai ina so ka gayyaci jama'a wannan application din ya zo su yi task ɗin nan kamar da kai ma zaka zo ka danna ka ce referral end ɗin nan kamar da kuke gani. Dan ka danna referral end ɗin, za ka ga sun baka referral code ɗin kamar da kuke gani. Ni ma ga nawa sun bani. So idan kai sharing wannan application ɗin, mutum ya zo ya sa invitation code naka, so kai ma zaka samu 6% na abin da ya samu. Zaka samu 6% na abin da ka samu. A duk wanda ka gayyata ya zo yi wanda register na application, za a baka 6% na abin da mutum ya yi kenan. So in wajen kun ji wani bidiyo, kun na alama like. Dan ko yi bakon zane a wannan channel, ku taimaka ku danna alamar subscribe. Muna.